Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Barkanku da zuwa wannan sashe na faɗakarwa. Da farko dai ina mai gabatar muku da kaina kafin na baku labarin kaina. Sunana Masa'udu, mahaifina wani bafadan sarki ne. Sarkin yankinmu shahararren mashahurin sarki ne, ya shahara sosai, ya shahara ƙwarai da gaske. Kasancewar haka ne yasa baya abu bi da hannunsa. Sarkinmu baya yin kyauta da hannunsa, sai dai tura ka daga tan yankin su yi maka kyauta. Haka kuma baya yanke hukuncin kisa da kansa, sai dai tura ka daga tan yankin su yi maka hukunci. Amma ba kasafai sarki yake turawa a yanke mai laifi hukuncin kisa ba. Ya fi yawan aikawa bawa a yi masa kyauta ko a ‘yanta shi. Wannan ya sa dukan fadawa suke Allah Allah su ga sarki ya tura su wannan yanki da takarda. Ana nan, ana nan, wata rana sai ciwon ajali ya kama mahaifinmu. Mahaifina ya sa aka kira ni, sai ya bani wani littafi, ya ce da ni, wannan littafin ƙirƙira ne ga masu yin kirari na masarautun gargajiya. Ya ce da ni, ina sa rai idan Allah ya ɗauki kwanana za ka iya zama daga cikin masu yi wa sarki hidima. Saboda haka ina so ka iya bakinka ta hanyar wannan littafi, za ka koyi maganganu da yawa. Lallai ka matsanta akan masu yin hasada, saboda su ne suka cika fadar sarki. Mahaifina ya ci gaba da cewa, mai hasada shine wanda za ka yi abu a cikin mutum 100, 99 su ɗaga maka hannu, amma da ka duba shi za ka ga hannunsa a ƙasa. Ba a daɗe da yin haka ba sai mahaifina ya mutu. Bayan mutuwar mahaifina sai na ɗauki wannan littafi na ci gaba da duddubawa. Ina cikin dubawa sai na ga wani mashahurin take da aka yi wa masu hasada. Haka na ci gaba da bibiyar wannan take har ya zauna a kaina. Ilai kuwa sai aka maida ni a matakin babana. Kullum na zo fada sai na yi wa sarki wannan kirarin. A ƙarshen kirarin ina cewa, mai hasada hasadarsa ce za ta kai shi gunda za a kashe shi. Ashe, ashe, kirarin da nake yi wa sarki yana matuƙar jin daɗinsa. Da ranar da ban zo fada ba sai sarki ya tambaya ina nake. Daga nan kuwa sai wani bafadan sarki ya fara yi min hasada. Wata rana sai ban zo ba. Sai sarki ya tambaya ina nake. Sai wannan bafade ya matsa kusa da sarki yana cewa, ai wannan da kake ganinsa, ai a bayan idonka cewa yake ma bakinka yana wari, a gabanka ne yake yi maka wannan kirari. Daga nan kuma sai sarki ya sa ido a kaina, ya ci gaba da kula da mu'amalata. Wata rana ina gida ba ni da lafiya, ban zo fada ba. Sai shi wannan bafade ya aika aka kira ni, na zo gidansa ya ce ya gayyace ni ne mu ci abinci. Bayan mun gama cin abinci da shi, sai wannan bafade ya ce, kash, ai na manta. Gaskiya ka ci abincin nan, kuma a cikin abincin nan akwai albasa. Shi kuwa sarki baya son warin albasa. Abin da za ka yi idan ka je fada ka kula da kanka. Haka na taho fada, idan sarki yana magana ina kau da bakina ina toshewa, ina nufin kar ya ji wannan warin albasa. Shi kuma sarki daga nan sai ya yadda da waccan maganar da wannan mutumin ya gaya masa. Daga nan sai sarki ya harzuka. Sai ya ɗauko wata takarda ya yi rubutu, sai ya bani. Ya tura ni ya zuwa wannan ƙauye da yake tura bayansa. Na kama hanya ina tafiya, kawai sai na ga wannan bafadan ya biyo ni a guje, yana bi na da wuƙa. Yana yi min kira, sai na tsaya na waiwaya. Sai ya zo ya ce da ni, sarki ya ce ka ba da wannan takardar, ni zan kai ta. Har na so in yi masa gardama, kawai sai na tuna, ai a cikin wannan littafin da na karanta an gaya min cewa idan hutu ya same ka ka huta. Kawai sai na ɗau wannan takarda na bashi, sai na dawowa ta fada. Ina dawowa fada sai sarki ya ga na dawo, sai ya tambaye ni, ina saƙon da na baka? Sai na ce masa ai bafadewa ne ya same ni ya ce min ka ce a bashi ya kai. Sai sarki ya tambaye ni, shin me ya tsakaninka da shi? Me ya faru kake kau da bakinka idan kana magana yanzu a fada? Sai na ce mishi, ai abin da ya faru shine ya kira ni neman ci abinci, sai ya ce min baka son warin albasa.
Shi yasa nake rufe bakina. Shi ko wancan bafade ya tafi ya je kai wannan takarda a zatansa na cewa kyautan nan ce da sarki ya saba bayarwa aka bani. Don haka yana zuwa da ya kai wannan takarda, shi ko dagacin wannan yanki da ya buɗe takarda sai ya ga an ce duka bafadan da ya kawo wannan saƙon to a kashe shi, ya yi wa sarki laifi. Ba a rubuta suna ba, don haka shi wannan bafade ba damar ya ce ba shi ba ne. Haka sarki ya sa aka kashe wannan bafade. Daga nan sai sarki ya ce in ci gaba da yi masa wannan kirari. Wannan shine sakamakon mai hasada.